بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 24 ga watan Zulhijja shekara 1445 bayan hijiran Annabin sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29, wanda ya daidai da 29, wanda ya daidai da 30 ga watan shida na shekara 2024 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga wannan masallacin Juma'a daga wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna yin bayani ne a cikin wato babi na uku kuma fasali na huɗu. Wannan babi na uku yana yin bayani ne akan abin da ya keɓanci Annabi sallallahu alaihi wasallama a tsakanin annabawa baki ɗaya na ingantattun labarai da kuma wanda suka shahara, wanda suke yin nuni game da girman iko na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma girman darajan da manzon Allah yake da shi a wurin Allah ta'ala, da matsayin shi, da abin da Allah ya keɓance Annabi shi kaɗai, wanda sauran manzanni da annabawa ba su samu haka ba. Allah ya keɓance Annabi ta hanyar fifita shi da al'amura na karama a nan duniya da kuma lahira. To wannan shine fasali na huɗu wanda ke bayani game da wato ɓata wasu hujjoji, wato wasu hujjoji da wasu suka tsaya a kai, wanda suke yin nuni da cewa Isra'i da Mi'raji da manzon Allah ya yi ya kasance a cikin halin bacci ne, ba wai yana farke ba ne ba, ta inda tafiyar ta kasance da jikin shi da kuma ran shi. Sai suke nuna cewa tafiyan da ran shi ne, suke fakewa da cewa ai mafarkin annabawa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare su, gaskiya ne. To wato wannan suke nuna cewa kaman aiki ne da ya aiwatu, irin dai kaman irin aiki na zuciya, ko kaman irin aiki yanda mafarki kowa ma na iya gani, a ɗauke shi a tafi da shi wurare daban-daban masu nisa, ko wani abu da zai faru da mutum Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mai wannan abun. To shi ma a irin haka ne suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi wannan tafiyar da shi daga masallaci mai alfarma zuwa masallaci mafi nisa da ke Ƙudus, daga kuma nan zuwa sama ta bakwai har zuwa magariyar tikewa. Ma'ana ba wai an yi tafiyar ne physically ba. To shine a wannan fasalin shi Alqadi Iyad ya ƙulla wannan fasalin ne don ya rusa wannan magana tasu, cewa wannan magana ba haka take ba. Wannan tafiyar da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana farke ne da ran shi da kuma jikin shi, wanda ma ya kafa hujjoji wanda suka zo cikin Alƙur'ani suke tabbatar da haka, suke yin nuni ga haka. To sai yake sake faɗi ga wata fuska a shafi na 182, ya ce wa wajhun thalith, ga kuma wata fuska ta uku, ya ce an yakuna naumuhu, shine baccin shi ya kasance, wastiqazuhu, da farkawar shi daga bacci, haqiqatan, su zamanto haƙiƙanin hakan ne, ala muqtada lafzihi, akan abin da lafazin shi ya hukunta. Walakinahu, sai dai shi mai tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, usriya bi jasadihi, wato wannan tafiyar da aka yi daga nan Makka zuwa masallaci mai nisa, an yi wannan tafiyar ne da jikin shi, wa qalbuhu hadirun, kuma zuciyar shi na nan aka yi. Sai suke cewa wa ru'yal anbiya'i haqqun, kuma mafarkin annabawa gaskiya ne. Tanamu a'yunuhum, Idanuwansu kan yi bacci, wala tanamu qulubuhum, amma zukatansu ba sa bacci. Wa qad mala ba'du ashabil isharat ila nahwin min hadha. Wannan fassara wasu daga cikin ma'abota nuni sun karkata zuwa ga abin da yayi kama da irin wannan. Qala, yake cewa taghmidu ainihi, rintsa idanuwan shi biyu, li'alla yashghalahu shay'un, ma'ana ya rintse idanuwan shi biyu ne dan kada wani abu ya shagalantar da shi, minal mahsusat, na abubuwan da ake jin su, kaman abubuwan da za a iya shaƙa ko abubuwan da za a iya taɓawa ko abubuwan da za a iya jin su, don kada su shagaltar da shi anillahi ta'ala, ga barin ainihin halarto zuciyar shi ga Allah Maɗaukakin sarki. Bayan ya kawo wannan maganan, shi Alqadi Iyad ya ce wala yasihhu hadha, amma wannan baya inganta, an yakuna fi waqti salatihi bil anbiya, a ce irin haka ya kasance a lokacin da yayi sallah da annabawa. Wala allahu, ta iya yiwuwa hakan, kanat lahu fi hadha al isra'i halatun, muna iya cewa in har hakan za su ce, sai dai ya zamanto cewa gare shi, shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, game da Isra'i akwai halaye ne daban-daban, wasu ainihin wato sun tabbata a cikin baccin nashi, amma tabbas an yi wannan tafiyan kamar yadda Alkur'ani ya ambata. Wa wajhun rabi', fuska ta huɗu, wa huwa shine an yu'abbara bin naumi, a ba da wannan fassaran ta hanyar bacci, hahuna a nan, an hay'atin na'imi, daga yanayi irin na mai bacci, min al ta irin wato bacci na wanda mutum ya yi bayan kashingida, ba kwanciya gaba ɗaya ba. Idan an ce kashingida, mun san mutum ya ɗage kafaɗar shi kenan, bai kwantar da ainihin haƙarƙarin shi ƙasa ba. Wa yuqawwihi, abin da ke ƙarfafa wannan, qawluhu, cewar shi, fi riwayati Abd bin Humayd an Hammamin, cewar shi a wannan ruwaya ta Abd dan Humaydin daga Hammam, ya ce baina ana na'imun, ana nan wata rana ina bacci. Wa rubbama qala, a wani lokacin ma so da yawa ya ce, mudtaji'un, lokacin naka shingida, ana nan naka shingida. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya kuma ya ce hudbatun anhu. Mun gane ko? Wa fi riwayati hudba anhu, a wata ruwayan ta shi wannan din kenan, a daga gare shi ya ce baina ana na'imin fil Hatim, wa an ma'ana wani lokaci ina bacci. Wa rubbama qala, so da yawa ya ce fil Hatim, a wannan wuri. Wa rubbama qala, so da yawa ya ce fil Hijr, a cikin hijri Isma'il, mutaji'un, naka shingida. Wa qawluhu, cewa da yayi fi riwayatil ukhra, a ɗayan ruwayan, bainan na'imi, abin ya tabbata ne tsakanin mai bacci, wal yaqzan, da kuma wanda ke farke. Fa yakunu, sai ya kasance, samma hay'atahu bin naumi, ya ambaci yanayin da ya kasance cikin bacci, lima kanat hay'atun na'imi ghaliban, ga irin abin da yanayin mai bacci ya kasance ga galibi. Wato wannan akwai wanda suka tafi kan wannan fuskan. Wa dhahaba ba'dhum, wasun su kuma sun tafi, ila anna hadhihi ziyadati min an-nawmi, cewa wayannan ƙare-ƙare na bacci, wa dhikri shaqqil batn, da kuma ambatan tsaga cikin shi da aka yi, wa dunuwur rabbi azza wa jalla, da kuma kusantowan mahalicci wanda ya buwaye ya girmama. Yace alwaqi'atu fi hadha alhadith, abin da ya auku a cikin wannan hadisin, innama hiya min riwayati Sharikin an Anasin, daga ruwayan Sharik ne daga Anas. Yace fa hiya munkaratun min riwayati, kuma wannan wato a wurin malaman hadisi riwaya ce wacce ake ce mata ta saba ma hanyoyin waɗanda suke amintattu, kasantuwan ruwayar daga wannan mutumin. Idh shaqqul batni fil ahadith sahiha, domin tsaga cikin manzon Allah a ingantattun hadisai, inna ma kana fi sigharihi, ya kasance ne lokacin yana ƙarami, sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa qabla nubuwa, kuma ya kasance ne kafin annabta. Wali annahu qala fil hadith, kuma domin ma shi din ya faɗa a cikin hadisin, qabla an yub'atha alayya, kafin a aiko zuwa gare ni, ma'ana game da magana na tsaga ciki din. Wal isra'u, shi kuma wannan tafiya da aka yi da annabi Sallallahu alaihi wasallama daga masallaci mai alfarma zuwa masallaci mafi nisa, bi ijma'in, da haɗuwan dukkan malaman musulunci, kana ba'dal mab'ath, ya kasance bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, bayan aiko shi da shekara 1 da rabi. Amma an yi saɓani a cewa a wane wata ne aka yi wannan tafiyar da shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wasu suka ce a Rabi'ul Awwal ne, amma al-Imamun Nawawi a cikin fatawan shi ya yi yanke game da haka. Wasu kuma suka ce a Rabi'ul Akhir ne. Al-Imamun Nawawi kuma ya yi yanke a cikin Sahih Muslim dan bibiyar abin da Alqadi Abul Fadli Al-Iyad Al-Musannif ya ce kenan. Wasu kuma suka ce a Rajab ne, wanda da wannan ne al-Imam Nawawi ya yanke a cikin littafin Ar-Rawda. Al-Waqidi shi kuma ya ce a watan Ramadana ne. Mawardi kuma ya ce a watan Shawwal ne. Wannan shine saɓani da aka samu ɗin kenan. Ya ce fa hadha kulluhu, wannan dukkanin shi, yuhinu, yana raunanar da mawaƙa abin da ya auku fi riwayati Anas, a ruwayan Anas, ma anna Anasan, tare da cewa shi Anas dan Maliki, qad bayyana, yayi bayani, min ghairi tariqin, ba ta hanya guda ba, annahu, cewa shi mai tsira, annahu, cewa shi, innama rawahu an ghairihi, yayi wannan ruwayan ne daga wani shi, wa annahu lam yasma'hu minan nabiy sallallahu alaihi wa sallam, kuma shi ba ya ji ne kai tsaye daga Annabi ba, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Faqala marratan an Malik ibn Sa'sa'a, a wani lokacin sai ya ce daga Malik dan Sa'sa'a ne. Wa fi kitabi Muslimin, a littafin Muslim ya ce la'allahu an Malik ibn Sa'sa'a ala shak, ta iya yiwuwa an samu wannan zancen ne daga Maliku ɗan Sa'sa'a, amma akan kokonto da ya kasance yake yi. Wa qala marratan, a wani lokacin kuma ya ce kana Abu Dharr yuhaddithu, ya ce wannan sahabi Abu Dharr shi ke ba da wannan labarin. Wa amma qawlu Aisha, amma cewar Aisha, ma faqattu jasadahu, ban taɓa neman jikin manzon Allah na rasa ba, wato lokacin da yake tare da ita da daddare kenan. To fa Aisha, to ita Aisha, lam tuhaddith bihi an mushahadatin, ba ta bayar da wannan labarin ne ba na abin da ya shafi gani, kuma ita bata auri annabi, bata tare da manzon Allah ba sai a Madina. Isra'i kuma ba a yi shi a Madina ba, a Makka ne aka yi. Li'anna lam takun hina idhin zawjahu, to in haka ne ai ita a wannan lokacin bata kasance matar shi ba, tana yarinya karama, tana gidan mahaifinta. Wala fi sinni man yadbat, kuma a lokacin da abun ya faru shekarunta bata kai na wanda zai iya tantance abubuwa ba. To shi yasa wasu suna laɓewa cewa ai Aisha ta ce ban taɓa neman manzon Allah na rasa ba, saboda haka kenan babu maganan isa da wannan tafiya na cewa an yi wannan tafiyar tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To abin da shi Alqadi Abul Fadl yake faɗi, ce to ai Aisha a Madina ta tare, kowa wannan ya sani. Kuma a daidai lokacin da ake maganan Isra'i da Mi'raji, ita bata ma kai shekarun da za ta iya tantance labari ba, saboda tana yarinya karama a gidan mahaifinta. Mun fahimta ai ko? Yace dan bata ma zama matar shi ba, kuma bata kai shekarun kiyayewa ba. Wala Allah, kuma ta yiwu ita uwar muminai, lam takun wulidat ba'du, bata ma kasance an haife ta ba a wannan lokacin, domin manzon Allah shekara 13 yayi a nan Madina kafin yin hijira. Bacin ya shekara 40 aka aiko shi zuwa ga dukkan mutane baki ɗaya. To shekara 13 yayi a garin Makka, yayi shekara 10 a garin Madina, kaga 23 kenan bayan annabta, yayi shekara 40 kafin annabta. To ita kuma Aisha ana batun cewa ko da aka tare da ita, ana wasu na cewa shekaran ta 9, kaga kenan bai kai ga an haife ta ba idan an bibiyi wannan abin kenan. Jama'a, muna bibiyan karatun aiko? Yace akan sabanin abin da ya kasance na Isra'i, yaushe kasance. Fa innal isra'a, domin Isra'i, kana fi awwalil Islam, ya kasance a farkon musulunci ne, ala qaulu Zuhuri, akan zancen wannan babban malamin hadisi, amirul mu'minin fil hadis, wannan malamin Imam Malik ne. Wa man wafaqahu, da wanda da yayi mishi ya dace da abin da ya faɗi, ba'dal mab'ath bi amin wa nisfin, bayan shekara ɗaya da aiko shi, bayan shekara ɗaya da rabi da aiko shi. To ko Aisha uwar mu'mini ba a haife ta ba a wannan lokaci.
Muƙaddara ma an haife ta, to bata zama dai matar shi ba a wannan lokaci. Wa kanat Aisha fil hijra, ita kuma Aisha ta kasance lokacin hijira binta nahwi thamaniyati a'wam, wato ta kasance wato 'yar shekara kusan shekara 8 ne. Wa qad qila, an ce kana al-isra'u li khamsin qabla al-hijra, isra'i kuma an yi ne shekara 3 kafin hijira. Kaga lokacin ita Aisha tana 'yar shekara 5 kenan. Wakila aka ce qabla al-hijrati bi amin, a kafin hijira da shekara guda. Wal ashbahu, amma abin da yafi kama da lokacin da aka yi, annahu li khamsin, ya kasance ne wato shekara 5 kafin hijira. Wal hujjatu lidhalika tatul, amma hujja wacce za ta tabbatar da haka, wannan hujjan tana da tsawo, kuma laysat min gharadina, ba ta daga cikin manufar mu na mu kawo ta anan. Jama'a muna bibiya ai ko? Yawwa, to saboda haka ita Aisha uwar muminai cewa da ta yi bata taɓa neman Annabi sallallahu alaihi wasallama ta rasa ba. To shi yasa su wa'annan mutanen duk daga ayoyi da suke tabbatarwa sai suka ce to ai wannan abun kusan ɗaya ne, ya nuna tafiyar da aka yi kenan manzon Allah yana tsakanin bacci ne da farki aka yi wannan, ma'ana tafiya ce kenan ta bacci. To amma ingantacciyar magana tafiya ce ta sosai da jikin shi aka yi, dan ga bayani ma a hadisi ya bayar da labari da kanshi ya ce an zo mun da buraka, kuma ya yi bayani cewa hadisin na nan cikin Bukhari da Muslim cewa idan ma mun je saman sai an kwankwasa, in an kwankwasa kafin a buɗe kofan sai an ce waye, ya ce Jibril ne, kuma sai su gane cewa ba shi kaɗai ba ne ba, to wake tare da kai, ya ce Muhammad ne, ma'ana sallallahu alaihi wasallam. An aika mishi ne cewa ya taho, sai shi Jibril ya ce eh an aika mishi ne, sannan su buɗe. To kaga kenan wannan magana ce wacce take tabbatacciya. Bayan nan ko yana daga cikin kuncin da manzon Allah ya waye gari ciki na cewa labarin da zai bayar za a ƙaryata shi. Wannan shi ma ya taho. Da ya musu bayani na tafiyan cewa ai tafiyar da na yi a jiya daga nan masallaci mai alfarma zuwa Ƙudus, suka kece da dariya suna nuna cewa yau kuma ga wata sabuwa. Dan dama da gari yawa suka ce yau ba wani sabon labari, dan dama kullum haka suke yau manzon Allah izilanci. Kai wanda labari ke zuwa maka daga sama, yau babu sabo ne a cikin labarin. Shine manzon Allah da yake ba da labarin suka ta suka ce Abubakar zo ka je yau ga dan hawan naka ya ce wai an yi tafi Isra'i da shi da Mi'raji. Abubakar ya ce a shi ya faɗi, eh ai dai shi ya faɗi na yadda. Daga nan ne sunan shi ya zama As-Siddiq. Suka ce to siffanta mana tunda ka ce ka je, ka kalla mugunta, tafiyar dare ce fa aka yi, amma suka ce siffanta musu. Shine Allah ya aiko da Jibril. Hanyar duk da suka tambayi annabi, duk abin da suka tambayi annabi, ina wuri kaza ke ce wuri kaza daidai kaza ne, sun san manzon Allah bai taba zuwa wurin ba. Ina kaza yake ce kaza ne, yaya masallacin yake, da aka daga ma annabi, kaya ne fa na Allah, aka daga ma annabi cewa ga wuri kaza, duk tambaye sai suka ce amma dai siffar da ya bayar haka take, sai dai mu ban me da za a iya yin wannan tafiyan a cikin jan a daren ba. Kawai gaskiyar ta bayyana, suka ce su ba za su yadda ba. Abubakar ya ce shi ya yadda. To kaga duk wannan yana kore abin da su wa'annan suke yunkuri na su faɗi. Mun fahimta ai ko? To muna dai addu'a na Allah ya yafe musu da suke neman kore wannan bayani da yake tabbatacce. Allah ya yafe musu, ba za mu bi su akan kuskuren su ba. To shine sai yake cewa wa kanat Aisha ita, na karanta nan ko? Yace fa idza lam tushahid dhalika Aisha, to idan Aisha bata ga hakan ba, dalla hakan yayi nuni annaha haddathat bidhalika an ghairiha, ta bayar da wannan labarin ne an gairiha, ga abin da ba wannan ba. To falam yurajjah khabaruha, tunda ita Aisha bata gani ba, sai ta bayar da labarin abin da ta gani, to ba zai yiwu a rinjayar da labarin ta akan labarin da bata gani ba bata ji ba, ba za a rinjayar da haka ba. Mun fahimta ai ko? Aisha bata abin da bata gani ba sai bata bada labarin shi ba, sai ta bada labarin abin da ta gani. To bai yiwuwa kuma abin tunda ya tabbata sai mu ce to ai ga mafi kusancin mutane ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bata taba neman shi ta rasa ba, saboda haka wancan labarin a aje shi, a ba zai yi haka ba.
Shine abin da shi nan malam yake faɗi. Ya ce wa ghairuha, domin wani Aisha ya ƙulu khilafahu, yana faɗin saɓanin abin da ita take ba da labari. Mimma waƙa, na abin da ya auku nassan, kuma abin da yake nassi ne. Fi hadisi Ummi Hani wa ghairihi, na hadisin ita wannan mata da ake ce mata Ummu Hani, ita wannan wato ‘yar uwan Aliyu ɗan Abi Talib ne. Mun san kuma me dangantakan su tsakanin su da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko iyayensu wato kakanninsu guda, iyayen Annabi, mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mahaifin Aliyu bin Abi Talib da ita wannan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wa aidan, kuma har ila yau, falaisa hadithu Aisha radiyallahu anha bithabit, hanyar da aka bi aka samu hadisin Aisha shi bai tabbata ba, ita kuma wannan hanyar ta tabbata. Wal ahadithul ukhar, sauran hadisan kuma asbatu, sun fi tabbata dan sun zo cikin Bukhari. Yace lasna na'ani, ba mu kasance muna nufin hadisa Ummi Hani, hadisin Ummu Hani ba, wa ma zukirat fihi, da kuma abin da aka ambata cikin shi na ainihin an ambaci wato Khadija, ita Khadija. Wa aidan, kuma har ila yau, faqad ruya, haqiqa an ruwaito fi hadisi Aisha, hadisin Aisha take cewa ma faqattu, ban nema na rasa ba, walam yadkhul biha an-nabi sallallahu alaihi wa sallama illa bil Madina. Dama kafin mu zo nan na faɗi wannan. Yace to ai manzon Allah bai tare da ita ba sai a nan garin Madina, amma can baya ko da aka ɗaura auren a gidan mahaifinta take kwana. Wa kullu hadha yuwahhinuhu, duk wannan bayanin yana raunar da waccan maganan da take neman ta kaucar da maganan, ta nuna cewa a bacci abin ya tabbata. Bal alladhi yadullu alaihi sahihu qawliha, amma abin da ingantaccen zancen ta yake nuni, annahu bi jasadihi, ya faru ne da jikin shi, li inkari hasabi da inkarin da ita take yi, an takuna ru'yahu li rabbihi ru'ya ainin. Abinda Aisha take yin jayayya take musu cewa manzon Allah da idanuwan shi kuru-kuru ya ga mahaliccinmu Allah subhanahu wa ta'ala. Walau kanat indaha manaman lam tunkirhu, idan da wannan abun a wurinta a maganan bacci ne, da bata yi inkarin wannan ba, sai ta ci to ya bacci ya faru, ta yaya ma har za ku kawo maganan ya ga Allah? Ita bata kore Isra'in ba, amma cewar da ake yi Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ta inda ya fifici Annabi Musa, shi ya ga Allah da idanuwan shi a mi'irajin da aka yi, wannan ne take inkari. Wannan kuma ya tabbata cikin hadisai ingantattu. Mun fahimta ai ko? Yawwa, idan mun ƙara shan karatu za mu yi bayani mu kawo hadisan. To amma da yake abin yana buƙatan a ƙara ainihin wato zurfafa cikin karatu, ba komai ake faɗin shi ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gan shi har da irin siffar da ya gani kuma ya ambata. Mun fahimta ai ko? To amma ko daga kowane abu ana ɗaukan shi mataki mataki wurin faɗan shi. Musamman ma da mafiya yawancin saurare da ake yi ba littafi ne a hannu ba, saurara ce ake yi. To kaga idan muka kai wannan matakin gaba muka zo zuwa gare shi za mu faɗi. Wannan kuma wata hikima ce ita ma mai matuƙar muhimmanci. Akwai abubuwan da ba ko da yaushe ya kamata a yi ta faɗin su ba, a bari sai in an zo wurin su sai a yi bayanin su. Kada ya zama irin kwashe-kwashe na irin malaman zamani, komai nan da nan a kwaso dan a samu followers. Shi yasa za ka ta ganin wasu abubuwan nan da nan ana kwaso su, a yi ta rikici. Kai wani ma a yau dan dai ya shahara yana ma iya yin abu na ɓanna, ko ya yi wani abu na da zai cika mu ciki shuka dan dai shi a ce jama'a da yawa ya shahara an ji shi. Kun san yana daga cikin ɗabi'an mutane, wani kawai dan a san da shi yana iya yin wata ɓanna ma. In yayi ɓannan dan ya zamanto cewa ya janyo hankulan mutane, ai ta ce ku ce. Wannan kamar yadda babban malamin hadisi Dr. Sani Rijiyar Lemu yake faɗi, yake cewa akwai wasu da ka gani saboda su shahara ma suna iya aikata ɓanna ma, ko su magana ta ɓanna, ko su magana ta jahilci, ko dai abu mai kama da haka, dan dai irin kowa ya zo ganin an kawo magana ya ce zai tsaya bari ya kalla ya gani me wane ya ce, a ce Allah ya wadarai. To shi ba Allah wadaran ne da za a ce ba, a'a yanzu ya samu followers, an ka kalle shi da yawa. Allah ko madaukin sarki ya tsare mu daga wannan tabargaza. Shi yasa za ga wasu na nan a yau sun zama celebrities ne da sunan malinta, ba karatu suke zuwa kawai suna nan suna kallon YouTube, Su kalli Facebook, me yake faruwa sabo, ana gani ko sai a ce, a ai ga abu kaza ya faru, a bakin su zaka fara ji. Sun zama yadda ka san yan fim, su ma celebrities. To Allah ya kare mu daga irin wayannan hanyoyin. Alqadi Iyad ya ce, fa in qila, idan an ce, faqad qala ta'ala, haƙiƙa madaukakin sarki ya ce, ma kadhabal fuadu ma ra'a, zuciyar shi bata yi ƙarya ba na abin da ta gani. Faqad ja'ala ma ra'ahu lil qalbi, ya kuma sanya abin da ya gan shi ga zuciya. To ai ya jingina cewa abin da ya gani din ga zuciya. Wa hadha, wannan, ya dullu, yana yin nuni, ala annahu ru'ya naumin wa wahyun, cewa wato gani ne na bacci kuma wahayi ne aka mai, ba tafiyar ce ba, a'a, yana bacci ne ya gani kuma wahayi ne aka mai, kamar yadda ake mai wahayin Alkur'ani. La mushahadatu ainin wa hissin, ba wai gani ne kurukuru na ido ba da kuma gani na ji. Tunda Allah ya ce ma kadhabal fuadu ma ra'a, zuciyar shi ba ta yi ƙarya ba ga abin da ya gani. To sai suka laɓe ta wajen nan. Alqadi idan ya ce, ƙulna, sai mu ce musu, to yuqabiluhu, abin da ke daura da wannan maganan, ma'ana abin da ya saba ma wannan maganan, qauluhu ta'ala, cewar shi madaukakin sarki. To in kun ce zuciya, madaukakin sarki daga baya ya ce ma zaghal basaru, ganin nan nashi bai karkace ba, wa ma tsaga, kuma ganin nan bai wuce iyaka na abin da ya gani, ya faɗa abin da bai gani ba ya kai ga nan. To shi kuma ya za ku yi da wannan faɗin fa? Faqad adafa al-amra, haqiqa yayi jingina al'amarin, lil basari, gani na ido kurukuru. Wa qad qala ahlu tafsiri fi qawlihi ta'ala, kuma haqiqa masana tafsirin Alqur'ani sun ce game da faɗin shi madaukakin sarki, ma kadhabal fuadu ma ra'a, zuciyar nan bata yi ƙarya ba ga abin da ta gani. Ai lam yuhimil qalba al'aina, ma'ana kenan zuciyar bata ɗimautar da ido ba na abin da bata gani ba, ta ɗimautar da ido ta faɗi mai ghairal haƙiƙa, abin da ba daidai ba haka yake ba. Bal sadaqa ru'yataha, zuciyar ta gasgata ganin da wato ido yayi. Wakila, aka ce, ma ankara qalbuhu ma ra'athu ainuhu, zuciyar shi mai tsira da amincin Allah ba ta yi musun abin da idon shi ya gani ba. Wannan shine abin da malaman tafsiri suka faɗi. Wannan fasali ya ƙare kenan. Mun ji raddi da shi Alƙadi Abul Fadl Iyad ya yi musu kenan. Ya tabbata kamar yadda wannan hadisi mun karanto shi na wannan tafiya da aka yi da ita wannan buraka daga masallaci mai alfarma zuwa masallacin Kudus, daga masallacin Kudus zuwa sama ta bakwai, har zuwa Magariyar Tikewa. Alfaslul khamis, fasali na biyar, ru'yatuhu sallallahu alaihi wasallam li rabbih, ganin shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ga ubangijin shi madaukakin sarki, cewa mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ga Allah da idanuwan shi a nan duniya. Mun fahimta ai ko? Ma'ana abin da nake nufi a nan duniya kafin Allah ya karɓe shi, ba kuma a cikin bacci ba, a'a, da idan shi ƙuru-ƙuru ya gani, ba kamar irin yadda Annabi Musa bai ga wato Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi Annabi Musa bai ga Allah ba, to amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani. To ga abin da Alqadi Iyad ya ce, wa amma ru'yatuhu sallallahu alaihi wasallam li rabbih jalla wa azza, amma ganin da shi yayi mai tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ga ubangijin shi wanda ya girmama ya buwaya, yace fakhtalafa salaf, magabata sun yi saɓani, fiha, game da haka. Fa ankaratu Aisha radiyallahu anha, amma a cikin su ita Aisha uwar muminai ta yi inkarin haka. To amma ba abin da za mu ce, domin sanda abin ya faru ita tana bata tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, bata kai matakin wato iya ruwaito labari ba, kamar yadda malaman hadisai wato suke sun ƙayyade shekarun da idan mutum ya ga abu ya iya ba da labari kuma a karɓi wannan abun akan cewa ya tabbata. To bata kai ga wannan shekarun ba. Muna iya ɗaukan wannan abun a wannan ɓangare.
Ga abin da Alqadi Abul Fadl Iyad yake cewa: haddathana Abul Husayn Siraj ibn Abdul Malik al-Hafiz bi qira'ati alayhi قال حدثني أبي وأبو عبد الله بن عتاب الفقيه قال حدثنا القاضي يونس بن مغيث قال حدثنا أبو الفضل الصقلي قال حدثنا ثابت بن قاسم بن ثابت عن أبيه وجده قال حدثنا عبد الله بن علي قال حدثنا محمود بن آدم قال حدثنا وكيع عن ابن أبي خالد عن عامر عن مسروق أنه قال لعائشة رضي الله عنها. Wato wannan abun duk da aka ji na faɗi sunaye ne da kuma yanda labarin ya kai da an jingina shi ga Aisha, ma'ana kamar chain of reporters kenan. To shi ya ce ma Aisha uwar muminai, ya ummal mu'minin, ya ke uwar muminai, hal ra'a Muhammadun rabba? Shin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga mahalicin shi Allah? Faqalat, sai ta ce, laqad kaffa sha'ari mimma qulta, thalathun man haddathaka bihinna faqad kadhaba. Hakan nan da ka faɗi ya tada min da tsige jikina. Mun gane ko? Ta ce kenan, ta faɗa haka su har su uku. Ta ce man haddathaka bihinna faqad kadhaba, wanda duk ya baka wa'annan labarin yi ƙarya. Man haddathaka, duk wanda ya baka labari, anna Muhammadan ra'a rabbahu, duk wanda ya baka labari cewa Muhammad ya ga ubangijin shi, ya ga Allah da idanuwan shi, faqad kadhaba, wannan ya faɗi ƙarya. Thumma qara'at, sannan ta karanta aya ta Alqur'ani, la tudrikuhu al-absar, anan duniya idanuwa ba su iya kaiwa ga Allah, ma'ana babu wanda zai iya ganin Allah a nan duniya. Al-aya wa zakara al-hadith, ya kuma ambaci wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Wannan abin da aka samu kenan daga Aisha, amma duk shi Abul Fadl zai yi bayani akan haka din. Yace wa qala jama'atun bi qawli Aisha radiyallahu anha, wasu jama'a sun faɗi game da faɗar ita uwar mu'mine, Allah ya ƙara mata yadda. Wa huwa al-mashhuru an Ibn Mas'ud, kuma shine abin da ya shahara daga Abdullahi dan Mas'ud. Wa mithluhu an Abi Huraira, kuma irin shi ma daga Abu Huraira, annahu qala, yace innama ra'a Jibril, a'a, Jibril ya gani da idanuwan shi, Jibril ya gani ga ainihin halittar Jibril. Wa ikhtulifa anhu, amma an yi saɓani game da haka. Wa qala bi inkari hadha, wanda suka faɗi game da musun haka, wamtina'i ru'uyatihi, da kuma hannuwar ganin shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fi duniya, tun a nan duniya, jama'atu min al-muhaddithin wal fuqaha wal mutakallimin. Ma'ana an samu jama'a, wasu jama'a daga cikin malaman hadisi da malaman fiqh da kuma al-mutakallimun, malamai masana falsafa da masana logic, da su ma suka faɗi ta inda suke nuna abu ne wanda yake ya hannu, kuma suka yi inkari game da haka. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu, amma daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da shi. Shi Abdullahi dan Abbas, manzon Allah ya riƙe shi, ya haɗa shi da jikin shi, ce ya Allah, ka koya ma wannan yin tafinta na Alkur'ani. Mun dai san me ake nufi da tafinta, saboda haka duk cikin sahabbai babu wanda ya kai shi ilimin Alkur'ani. Dan shi matsayin da yake da shi na abin da ya shafi Alkur'ani, wato shi tafintan Alkur'ani ne ma. Mun dai san me ake ce ma tafinta. Ana nemo tafinta ne domin ba zai ma yiwu a iya yin communication ba ga harsa mabambanta, ta inda ba su fahimtar juna, ba su da alaƙa da juna. To idan an nemi tafinta ne sai a samu sauƙi a iya communication. To shi Abdullahi dan Abbas shi shine tafintan Alƙur'ani. Mun fahimta ai ko? Abu mai wahala wanda ke da wuyar ganewa, ta hanyar Abdullahi dan Abbas Allah ya sauwaƙe shi, domin Allah ya karantar da shi, ya sauwaƙe mai fahimta Alƙur'ani. To shi daga gare shi ce annahu ra'ahu bi ainihi, Cewa mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ga Ubangijinmu maɗaukakin sarki da idanuwan shi. To ga uwar muminai ta yi inkari, ta ce duk wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah da idanuwan shi, ya girmama ƙagen ƙarya ga Allah. To kuma ya tabbata sahabbai dukkaninsu adilai ne, domin Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. To kaga yanzu wannan wani sai ya ce to ai kawai wannan maganan ya nuna Abdullahi dan Abbas ya yi ƙarya, wal iyazu billahi, kaga ya zama mahaukaci wanda da ya faɗi haka. Aisha ta bayar da labari ne ga abin da take da yaƙini, kuma ga fassarar da muka yi bayani a kanta cewa sanda aka yi Isra'i iyakar dai abu ba ta dai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, iya ƙarshen abin da za a faɗi kenan lokacin tana gida tana yarinya ƙarama. To kaga iyaka abin da za mu faɗi kenan. Wa rawa Ata'un anhu alaihi salam, shi kuma Ata yayi ruwaya daga gare shi, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annahu ra'ahu bi qalbihi, cewa manzon Allah a zuciyar shi ce, ta zuciyar shi ce wato ya ga Allah. Kuma abin da zuciyar annabawa suka gani wato abun nan a haka yake. Mun fahimta ai ko? To shi abin da Ata ya ce kenan, ba gani ne na idanuwa ba. Wa an Abil Aliya anhu ra'ahu bi fuadihi marratayn, yake cewa ya gan shi wato ta zuciyar shi har sau biyu. Wannan yana cikin Muslim, ba ma su ɗaya ba. Wa zakara Ibn Ishaq anna Ibn Umar arsala ila Ibn Abbas radiyallahu anhu. Shi wato ɗan Ishaq sahibul maghazi, wanda duk wani abin da ya shafi wato tarihi, musamman abin da ya shafi yaƙe-yaƙen mai tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da sanin ilimi na dangantaka na mutane daban-daban, na sanin tushen dangantaka, wannan jigo ne shi Muhammad bin Ishaq sahibul magazi. Shine ba sa shiri tare da Imam Malik, faɗa suke yi mai tsanani tsakanin shi da Imam Malik. Ka san faɗa tsakanin malamai bai kyau, faɗa tsakanin malamai zafi ke gare shi. Dalili kuwa shi wannan da ya karanta a karatun shi ce to ai shi al-Imam Malik ainihin shi daga ɓangaren bayi suke. To wannan ne zancen da ya sa babu jituwa tsakanin shi da al-Imam Malik, cewa maƙaryaci ne. Mun fahimta ai ko? Kaman kai ne sai a ce an binciko a dangantakanka ainihi kai ɗan bayi ne, sabon ba daɗi ko? To shine abin da yake cewa kenan game da al-Imam Malik, wanda ya kawo saɓanin babu shiri babu jituwa tsakanin wannan da Imam Malik, cewa ma yake makaryaci ne shi. To amma wannan jigon mutum ne wajen sanin tarihi. Idan aka ce za a aje shi a gefe a ban maganar tarihi, to tarihi ya tsare kenan gare mu. Mun fahimta ai ko? Tarihi da dama na musulunci in aka ce an ɗauke wannan an aje shi ba za a yi da shi ba, to wannan tarihin ya tsare kenan. To wannan shine shi Muhammad bin Ishaq sahibul Magazi yake cewa Abdullahi dan Umar ya aika ma Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da shi, yasalu, yana tambayin cewa hal ra'a Muhammadun rabba, shin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga mahaliccin shi Allah subhanahu wataala? Faqala na'am. Me yasa ya aika mishi? Dan ya san shine tafintan Alqur'ani, saboda haka sai ya ce mishi ƙwarai kuwa haka magana take, ya ga Allah da idanuwan shi ba wai da zuciya ba. Wal ashhar anhu, abin da ya shahara daga Abdullahi dan Abbas, annahu ra'a rabbahu bi ainihi, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ga mahaliccin shi Allah da idanuwan shi, ba wai ta bacci ba, ba kuma wai ta cikin zuciya ba. Ruya zalika anhu min turuq, an roici wannan daga Abdullahi dan Abbas ta hanyoyi. Wa qala, sai yake cewa inna Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki, ikhtassa Musa bil kalam, ya keɓance Annabi Musa ta hanyar yana yin magana da shi ba ta hanyar mala'ika ba, kai tsaye yake magana da shi, ga abin da nake so je ka yi, ya ji kuma ya je ya aiwatar, a matsayin wahayi tsakanin shi da shi kai tsaye. Wa Ibrahim bil khulla, ya keɓance kuma Annabi Ibrahim da badaɗantaka, cewa shi Annabi Ibrahim shine badaɗayin Allah.
Wa Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama, shi kuma annabi sallallahu alaihi wa sallam, bayan badaɗantaka da aka keɓance shi da ita, an kuma keɓance shi bi ru'uya, da ganin Allah. Duk a cikin halittun Allah shi kaɗai ne ya ga Allah. Mala'iku ma ba sa ganin Allah, dukkansu ba sa ganin Allah, mala'iku baki ɗayansu. Ba wai cewa a'a, mala'iku da suke sama su suna ganin Allah, halittu da suke nan ƙasa ne ba su ganin Allah ba. A'a, duka babu mai ganin Allah. Shine ma'anan la tudrikuhul absar, idanuwa ba su kaiwa gare shi. Mun fahimta ai ko? Idan za kuma a yi wahayi, duk lokacin da Allah ke wahayi, sanda Allah zai magana da Jibril, dan shine aka amince mai ta wurin wahayi. Idan Allah ya yi magana, saboda ƙarfin mulkin Allah da isasshe, kowa cikin mala'ikun nan zai faɗi magashiyan, zai faɗi a mace dukansu, sai Jibril kaɗai da zai saurari wannan maganan. Idan ya saurari maganar da aka gaya mishi, ko maganan a tsakanin Allah ne ga Jibril da kuma wanda Allah ya zaɓa na annaba za a isar da wannan maganan. Bayan Jibril ya ji maganan, sanda ainihin aka gama wahayin, sai su farka. Bayan sun farka, idan sai su tambaye Jibril, ma za ƙala rabbuna, mai ubangijin me ce? Ƙala, sai Jibril ya ce alhaq, ya faɗi gaskiya. Baya ya faɗi musu details, domin ga inda aka aika shi can zai je da ya isar. Mun fahimta ai ko? To yau wannan shine, saboda haka Allah ya keɓance shi da ganin Allah. Wa hujjatuhu, hujjan Abdullahi dan Abbas, qauluhu ta'ala, cewan shi madaukakin sarki, ma kadhabal fuadu ma ra'a, zuciyan nan ba ta yi ƙarya ba na abin da ta gani, ma'ana zuciyar ba ta faɗi mai ƙarya ba. Afatumarunahu ala ma yara, kuncin da manzon Allah ya wayi gari da shi na ƙaryata shi da suka yi, shine Allah yake cewa yanzu kuna yin jayayya ne da shi akan abin da ya gani. Wala qad ra'ahu, kuma haƙiƙa ya ga Allah, nazlatan ukhra, wani a wani masaukin na daban. To sai ya kafa hujja da wannan. To za mu tsaya a nan, za mu ji a nan gaba idan Allah ya kai mu me Al-Mawardi zai faɗi game da wannan fassaran, kamar yadda Alƙadi Iyad zai kawo wannan zance. Da fatan abin da muka faɗe shi a wannan zama Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yafiya a gare mu baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.